Assalamu alaikum. Bincike ya nuna cewa abin da ya sa maza ba su tsawon rai, suna mutuwa fiye da mata. Su maza suna ɗaukar damuwoyi da yawa, shi yasa ba sa yawan mutu sabon doguwar rayuwa, suna mutuwa ne suke barin mata, saboda suna ɗaukar nauye-nauye a kansu da yawa, kuma suna da ɗaukar heart attack da wuri. Abu na farko shine auren 'ya'yan talakawa. Sorry idan na ce haka, 'ya'yan auren talakawa, sai ka ga mace 'yar talaka amma ta fi kowa zaɓe, ta fi kowa cewa ita ba ta son ɗan talaka, sai dai ready-made ɗan mai kuɗi. Ta fi son mai kuɗi, ta fi son wanda ya riga da ya samu very successful. Ita ba ta auri ɗan talaka ba. Kuma ga sha manta babanta shi har tsufansa bai yi arziki ba har ya gama haihuwar shi, kuma haka mahaifiyarta ta yi haƙuri da shi. Ita ma da kanta talakan, ita ma talakan da kanta talaka ce, saboda wata bata iya canza ₦5 ya zama 10 ba, amma ta fi kowa cewa ita fa sai ɗan mai kuɗi take so. A yayin da ɗan talaka kuma ya zo yana soyayya da 'yar talakan wanda ba ta son shi, a wahala yake, saboda ita ko da yaushe bai mata ba, ko da yaushe ba abin da zai burge ta in dai ba wai ya wadata ta da abubuwan da take da buƙata ba. To wani abin yana sa maza cikin damuwa, yana sa maza su shiga cikin tashin hankali, saboda in baka yi dacen mata ba, to kana cikin damuwa ne, kana cikin azaba. Sai kuma abu na gaba shi shishshige wa matan da ba sa son ku. Maza, wannan matsalar ku ce, mata ba sa son ku amma ku dinga shishshige musu, su ta wulaƙanta ku, su ta tozarta ku, su ta broke shaming ɗinku. Wannan shi broke shaming shine in ka je ɗan talaka ta broke shaming ɗinka, tana wannan ɗinka familin ka, ɗaukar responsibility ɗin familin ta, ɗaukar responsibility ɗin matarka, yaranka. Akwai matan da ba su iya kawo sai ka aure su, amma su kullum sai dai kai ta yi musu sadaukarwa. Yawan sadaukarwa yana kashe maza, saboda za ka yi ta sacrifice ga mace, ka ta sacrifice ɗinta, ita ba ta sacrifice. Shi yasa maza ba sa riƙe ta da muhimmanci. Duk namijin da ya saba ma mace sacrifice, sai ga namiji ya ɗauki mace ta samu digiri, HND, PhD, masters wani, amma ba zai taɓa amfana da wannan abin ba. A ƙarshe ma sai ta nuna mishi ma shi fa ba type ɗin shi ba ne ba fa. Wata haka wajen business ɗinta, wajen business ɗin ya gama haɓaka, amma daga ƙarshe shine zai zama ɗan iska a wurinta. Wata tana son uban shi, wata zai zauna nuna mata zaman hanyar samun rayuwa, ta san mutane, ta san irin wannan, ta san wancan, ta san wancan. A lokacin za ta nuna masa shi ba ma shi da amfani a gurinta. To maza, wannan abun yana daga cikin abubuwan da ya kamata ku gane cewa ku so kanku, duk wanda zai so ku bayan kanku ne. Wannan sadaukarwa da kuke, in kun ga mace ta riƙe ku bilaƙi da gaskiya, to ita ma tana da sacrifice a cikin wannan relationship ɗin ne. In ka ba ta yi, to in kai za ka yi ta yi, ba za ta riƙe ka da muhimmanci ba. Amma in ita ma tana yi, za ka ga cewa equation balance, tana tsoron cewa ita ma ta taimake ka, baka baƙin cikin wata ta zo ta ci wannan gajiyar wannan abin. Haka kuma maza, ban ce kar ku yi sacrifice ɗin mata ba, amma akwai matan da ba su cancanta a yi musu sacrifice ba, kuma matan da suka yi cancanta, amma wasu ba su sani ba. To maza masu yawan ban mata, kai kenan ɗan kuɗin da ka samu ka kashe shi a gurin wancan, ka bi wancan, ka bi wancan. Yawan bin mata shi ma yana sa maza da lilum. Sai kuma aure-aure, daga garin aure-auren nan, yau ka auri wancan, gobe ka auri wancan, ba ka san wanda za ka aura ba. To ku jawo kanku ciwon kai da tashin hankali. Mata da kuke gani, da daɗinsu da wutar su ce tafi, wutar zafin ya fi daɗin yawa. To in all means maza, by all means ka san yadda za ka yi ka sa ma kanka jin daɗi a rayuwarka. Ba tafiye-tafiye ne, ka ci kuɗinka. Kafin wata 'yar iska ta ci kuɗinka, ta ci ubanka, ka ci kuɗinka in all means. Ka yi tafiye-tafiye, ka ci abin da kake so, lafiyanka, ka je check up, ka kula da lafiyanka, duk abin da zai sa ma farin ciki a rayuwa ka yi shi. Family matters ba ƙarewa, kai ta sacrifice ga family da mata, amma a ƙarshe ba ka samun biyan buƙata. Wata ma sai ka mutu ma ka rasa ma wanda zai kula ma da yaranka. Wanda ka tashi ka shiga tashin hankali ma, masifa ya same ka, ka rasa wanda zai kula ma, saboda dangin da kake faɗi tashi a kansu ba su kula da kai ba. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Maza, sai fa kun gane mata duk yanda ka kai ga sadaukar musu, suna kallon wani guri ne. To da Allah da Annabi, maza, ku dinga samun wadda ta kamata ku yi mata sacrifice, wadda ya kamata ku ɓata lokacin ku, sai ku ta ɓata lokacin ku a banza, babu amfanin da za ta muku. Sai dai ma kawai a ƙarshe So take ka tattara ka ba su guri. Allah ya sa ya cire mu daga son zuciya, ya sa kan mu butulce wanda suka yi mana rana, suka amfane mu a rayuwa, muka amfane su a rayuwa. Allah ka sa mu mai da alheri ga wanda.